الشمس ضياء والقمر وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل لقوم يعلمون. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sallah, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu ga ta gaba, Allah duk mai laifi Allah ya sa ya daina. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna rana ta Alhamis, wacce a cikinta ne cikin ƙudurar Allah, cikin izinin Allah, muke kawo karatuttuka wanda zai shafi jama'a, wanda zai amfani mutane, karatun falakiya, karatun tafiyar taurari, wanda suke bayani akan taurarin kawakibu sayyara, duk akan haka muke bayanai. Wayannan taurari a su ne Allah yake sawa, yake jujjuya su, suke shiga cikin falakinsu. Falakan nan su suke shiga cikin burjai, su kuma burjan suna, wato taurarin suna kewayawa, ba zama suke ba. Tauraro ba a waje ɗaya yake a zaune ba, yana kewayawa ne, yana tafiya ne a hankali a hankali a hankali. Ya danganta, akwai mai sauri, akwai mara sauri, akwai wanda yake da jinkiri, akwai kuma wanda bai da jinkiri. Amma duk abin da ka sani tafiya yake. Kamar inda kaga kai ma ɗan adam, ko da kana kwance ne, to fa kai ma tafiya take kake, ma'ana rayuwarka kullum ƙara gaba gaba take, kullum kana ƙara gaba, ko kana kwance ne a kwance, to rayuwarka dai kullum ƙara gaba take. Haka shi ma tauraron nan, to a shi ne. Shi kuma tauraron, wasu na tambaya wai me tauraron ɗan adam? To tauraron ɗan adam ba fa wani abu ne tauraron ɗan adam ba, a'a, lokacin nan da aka haifi ɗan adam, tauraro wanda Allah ya halitta yana aiki a wannan lokacin. To tauraron da yake aiki a wannan lokacin shine ake cewa an ba wa tauraron da yake aiki a yanzu. Misali, sai aka ce wanda yake aiki yanzu wani rana take a ciki, sai a ce lokacin da aka haifi mutum, sai a ce to wannan lokacin tauraron da yake aiki a wannan lokacin shine tauraron ɗan adam, ma'ana shine tauraron ka kai lokacin da tauraro yake aiki. Ba wai in aka halicce ka ne za a manna ma wani tauraro a jikinka, a'a, ba haka ake nufi ba. Tauraron nan shine wannan lokacin da aka haife ka, kana ɗarsuwa, ana haifarka a wannan lokacin, to tauraron wani lokacin yana aiki, sai kaga tauraron yana tasiri a gare ka, cinka da shanka da suturarka da komai da komai naka dalilin wannan tauraron. Allah yana da komai, komai yana yin sa a tsare ne. Allah ba wai da kaya, komai Allah yana bin sa ne daki daki, komai da ka sani, komai yana zuwa ne dalilin wannan, yana shigowa ta wannan ɓangaren tauraron. Kamar inda ka san ba za a yi ruwan sama ba sai an yi hadari. Zai wahala ka gari fayau ba lokacin damuna ba, fayau gari kuma kaga an zubo da ruwa. Allah yana da ikon ya zubo da ruwa, amma ba zai taɓa yiwuwa ba tukunna sai an yi hadari sannan za ga an zubo da ruwa. Da sauran abubuwa da dama na makayya. Ba zai yi da dare ƙarfe 10 da ka ga rana ta fito ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, a taɓa yi ba. Allah yana da ikon da rana za ta fito a wannan lokacin, amma bai kaddara mata haka ba, kuma ba za ta taɓa fitowa ba. To haka lissafin yake. Da haka wayannan taurari su ne suke kewayawa, dalilin su shi ake ganowa ɗabi'ar wannan tauraron ko kuma yanayin abin da ake kalla a wannan tauraron, sai ka ga Allah ya taimaka ɗan adam ya ɗansu da shi. Yau muna cikin karatun kawakibu sayyara na ɓangaren abin da ya shafi tafiyar ɗali'i dai again. Yau muna da wani karatu mai matuƙar muhimmanci, shi kuma duka dai a cikin tafiyar ɗali'i, shine ya za a yi kai wa kanka dafa'i, ya za a yi ka kare kanka daga sharrin azzalumai, ko sun kai miliyan nawa ne, ko sun kai yawan duniya, ya za a yi ka yi abin da lokaci, muna faɗan lokaci ne, kai kuma dama kana da abin da za ka yi, ko kuma amma ba abin da ya muhimmanci irin lokaci. Dan kana da tarin laƙunƙuna, kana da tarin magunguna, ba ka da lokaci, san lokacin da za ka yi aiki da shi ba, akwai sauranka kusan kamar an kashe maciji ne ba a sara kan ba, ba ka da wani abun, ba za a ce bai da amfani ba, amma kana kamar misalin ne, kamar jaki ne da kayan littafi a ka, ga kayan littafi amma kuma ba zai iya karanta ba, to kamar haka ne. Amma lokaci in ka san shi, ko zama kai wani abu na dafa'i, to insha Allah idan lokacin ne na dafa'in za a samu da ake buƙata. In jalabi ne, duk akwai su. Duk lokutan da ka sani a cikin awa 24 nan akwai lokutan dafa'i fa, akwai lokutan jalabi. Kamar yadda muke faɗa, baya yiwuwa a ce rana awa 24 a ce duka awoyin 24 duka masu kyau ne 100%, ko kuma a ce duka marasa kyau ne. A'a, sai dai a ce mafi rinjayen su kamar 75 a cikin 100, kamar yadda muke faɗa, shine mafi yawanci, ko mai kyau ko kuma mara kyau, ya danganta da yanayin lokuta da zai zo da kuma rana da za ta zo. To wayannan in dai har mutum ya iya karatun falakiya na kawakibar sayyara na ɓangaren abin da ya shafi ɗali'i, to insha Allahu akwai wani babban lokuta da za mu faɗa kullum kullum suna zuwa, sai mutum ya ɗauka maƙiyanka so kake Allah ya ɗora masa rashin lafiya, Hawan jini, cuta, mutum ya kwanta da lafiya, akwai lokacin. In dai kai abin da za ka yi, to insha Allah wannan lokacin Allah ya juye musu da raddi, suna can, mutum yana can yana yin lafiya. Maƙiyanka so kake Allah ya katanga tsakanin kai da su, ba cuta ba cutarwa, kamana duk abin da mutum ya yi a wannan abin ya koma masa daidai inda yake, nan ma akwai lokacin. A'a, maƙiyanka mummunan aiki kake so ka yi, duk abin da ya kai wannan lokacin, wato ya zo mutum ya je ya halaka ko ya mutu ko ya yi wata asara, mummunan asara, nan ma duka akwai lokacin. Kuma Allah da za mu faɗe su a ƙarshen wannan karatu namu da izinin Allah. A gobe Juma'a tauraron Zuhal yana cikin burjin Himlu, a gobe Juma'a kenan yana gidan ɗaya. Sannan a Mushtari a gobe Juma'a yana cikin burjin Surɗan akan daraja 1, Mushtari kenan. Sannan Murika ita kuma tana cikin burjin Asadu, a gobe tana daraja 27. Sannan Shamsu, rana kenan, tana cikin burjin Jauza'u, a cikin burjin Jauza'u a kan daraja 22. Sannan kuma rana again tana cikin manzilar Zira'a, ta yi kwana 2 a gobe Juma'a a cikin manzilar Zira'a. Zuhara tana cikin burjin Sauro a gobe akan daraja 7. Udarid yana cikin burjin Surɗan akan daraja 8. Kamar a gobe yana cikin burjin Jadayu a cikin daraja 17. Kamar yana hubuɗi ko kuma a ce yana wabali. Kamar wabali yake, ma'ana kamar a yanzu yana cikin yanayi mara daɗi. Duk abu awoyinsa, sa'o'insa, awa-awa, ko kuma ɗali'insa ma, ko kuma in ka kalle shi yana cikin wani ɗali'i. To a musamman awa-awa na Kawaki Sayara ba lokaci ne mai kyau sosai ba. Wani ya taɓa tambaya ya ce, idan tauraro yana hubuɗi ko yana wabali ko yana wani yanayi mara daɗi, shin idan a Kawaki Sayara ne, idan ya zo aka ce ga tauraro can a gidan bakwai, sai ya kasance kuma wannan gidan bakwai ɗin gidan wabalinsa ne ba gidan a'a, to shi wannan baya da alaƙa da irin wannan tafiyar, ba irin wannan tafiyar bace. Haka in yana sharafi, a ce kuma ka yi hukunci sai ka ga tauraron da kake nema sai ka gan shi a gidan takwas, gashi kuma yana sharafi, to fa ba wannan sharafin fa zai magance wancan gidan takwas ɗin ba. Shi wannan magana gida ne kawai, gida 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 kaza. Misali kamar mutum ne mai mulki, ka kaddara sarki, kamar sarki na Kano, ga da sarautar safa, amma sai aka yi gidan yari. Wannan sarautar za ta yi masa amfani? Ba za ta yi masa amfani ba a wannan lokacin. Ma'ana ba za a ce to ai tunda sarki ne yanzu a kimanta, a'a. Ko kuma a ce yana sarki, babban sarki, ko yana gwamna, sai wasu mutane mugayen mutane sai suka kama shi, yana nan a ɗaure, ɗaure shi za su yi wulaƙanta, kaga ba ruwan su ce ai gwamna ne ba za a karrama shi, a'a. To haka tauraro idan yana hubuɗi, ma'ana in yana sharafi, yana da kuwarsa, dan ya je wani gida mara kyau, ƙarfinsa fa ba a nan yake ba, yana magana akan inda ya je ne, gidan hukuncin da ya je, gidan da yake magana kenan. Komai kin tauraro in ka gan shi a gidan takwas, mun ce wannan gidan ba mai kyau ba ne ba fa. In ka gani a gidan shida, iya sharafin da yake ba mai kyau ba ne. Haka in gan shi a gidan 12, iya sharafinsa ba mai kyau ba ne wannan. Haka idan komai hubudin da yake yanzu kamar wata, inda za ka gan shi a gidan biyu ko a gidan biyar ko a gidan kaza kaza da irin wannan, a irin wannan yanayi, to gida ne mai kyau. Ma'ana a wannan lokacin za ka iya abubuwan da za ka yi. Wannan ya sauka da kan wancan layin, shi kuma abin da yake magana kenan. Da fatan wannan kenan. To idan muka dubu taurari za mu ga suna wasu gidaje, kamar mu inda muka ce Zuhal yana cikin burjin Himlu, a cikin wato a cikin Sauru kuma, Sauru akwai burjin Zuhara, ita ce a cikin wato tauraron Zuhara ita ce a cikin Sauru. Jauza'u kuma Shamsu tana cikin burjin Jauza'u. Sannan Surɗan, mun ce a cikin Surɗan akwai taurari guda biyu, akwai Mushtari, akwai kuma Udarid, duka suna cikin burjin Surɗan. Sannan kuma a Jadayu, a Usudu, Sumbula, Mizanu, a Ƙarabu, Ƙausu babu burjai, babu taurari a ciki. A Jadayu akwai Kamar, Dalu babu kuma a ciki, Hutuma babu wani tauraro a ciki. To wayannan gidajen ba taurari a ciki. Da haka duk tauraron da yake ɗali'i, kawai dai abin da muke duba kullum hukuncin da ina nan, ka duba yaya ina tauraron zai tafi. Babba abin da ake magana, Ka tsaya da hankalinka. Tauraron da yake a gidan ɗaya shine ɗalibi a kowane lokaci. Wanda yake gidan bakwai, ma'ana burjin da ke gidan ɗaya shine nan ɗalibi. Wanda ke gidan bakwai shine nan maɗalubi. To ana so a ga yaya tafiyar ɗalibi da maɗalubi take. Ka duba kullum duk tauraron da yake a gidan ɗaya shine oga. Duk burjin da yake a gidan ɗaya, in himru ne, saur, jauza'u, sultan, su wa'annan gidaje ne, kaga ba sa hubuɗi, ba sa wabali, ba sa komai, su wannan gidaje ne, ba haka suke. To duk wanda yake a gidan ɗaya shine yafi kowanne ƙarfi fa a wannan lokacin, shine nan ɗalibi. Wanda yake a kuma shine nan ɗalibi, kuma shi yake da sharafi a wannan lokacin, yake da ƙarfi a wannan lokacin. Wanda yake a gidan burjin da yake a gidan bakwai shine maɗalubi, kuma shine garibi. Kamar a shine maɗalubi, kuma shine abin da ya shafi kamar ya disahe kai, za a ce ya disahe, haskensa bai da haske sosai, wanda ke a gidan bakwai. Yawa, to haka lissafin yake duk burjin da yake a gidan ɗaya. To misali sai aka ce yau ga wani bawan Allah, kana so ka warware sihirin da aka yi maka, kana so ka samu lokacin da za ka sha magani na sihiri ko za ka sha magani na dafa'i, ba fa na kasuwanci ba jama'a, ba na farin jini ba, ba na kwarjini ba, a'a, na warware sihiri, na lalata aikin maƙiya, na jefa wa maƙiya raddi, na lalata shirinsu, ɗora musu rahin lafiya, ɗora musu cuta ta kai ga halaka, mutum ya mutu. Kana nan kana abubuwanka, wani ya maka sihiri ya je ya kwanta ya mutu, kai dai ba ruwanka. To ga lokutan guda uku ne da haka kowa zai duba a ya gani. Kamar yadda muka faɗa, muka ce duk tauraron da duk burjin da yake a gidan ɗaya shine wato shine na ɗalibi. Maɗalubinsa yana gidan, sai ka duba gani burjin da yake a gidan ɗaya. Misali sai muka samu Surɗan a gidan ɗaya. Waye burjinsa? Waye uban gidansa? Shine Kamar, wata kenan. A ina muke so mu ga wata a ƙa'ida in dai ana so? To ba ma za mu yi lissafi da shi ba. Taurarin da suke aiki akan jifa ko akan warware sihiri guda uku ne, biyu ne, amma kuma akwai sun zama guda uku. Akwai Zuhal, akwai Murika, akwai wani ɓangaren na a ya yake a Udarit. Akwai Zuhal. Babban abin da ake so ka duba a gani, kai ne kake so za ka yi wani aiki na warware sihiri, inda fa cuta take a nan maganin ta yake. Zuhal babban aikinsa warware sihiri, juyar da raddi, lalata sihiri, kuma jefe-jefe da tsafe-tsafe da wani sihiri da wata ɗaya ce, duk irin cutarsa irin maganinsa. Ba zai yiwu kana so ka yi gyaran kasuwanci ka ce za ka yi aiki a lokacin Zuhal ba. Tauraron kasuwanci, Mushtari da Kamar, da su ake lalata mutum kasuwanci, da su kuma ake gyara mutum kasuwanci. Tauraron Zuhara da ita ake haɗa soyayya, da ita kuma ake firraƙu soyayya kenan. Da haka sai a kiyaye. Tauraron Murika da shi ake jifan mutum, kuma a shi ne ake iya warware sihirin mutum. Tauraron Kamar, wato Kamar shi ma na kasuwanci, da shi ake gyara mutum kasuwanci ko farin jini, kuma da shi ake disa mutum farin jini, da shi kuma ake a lalata mutum harkar kasuwancinsa, Kamar kenan. Tauraron Murika da Zuhal su ne da su ake ɗora mutum rahin lafiya, su ake bi ake ɗora mutum rahin lafiya, ake jifan mutum. Sannan kuma in za a warware fa, ta nan ake sauka fa, ta nan su ɗin za a sake biyowa. Ba zai yi za ka yi ibdali sir ka ce bara ka duba tauraro mai kyau kamar Mushtari ko muri wannan Shamsu, wannan Zuhara, ka ce za ka yi wannan ba, ba zai yi ba. Sai dai ka duba wane ne yake da wannan inda cutar fa take a nan maganin yake. Inda cutar take a nan, wannan ya ɗora cutar shi ake bi kuma a warware maganin. Misali, kana so ka warware sihiri, sai ka duba ɗalibinka na gidan ɗaya. A kullum ana so a duba burje ne guda nawa? Farko dai akwai Jadayu, wanne yake a gidan ɗaya, Jadayu kenan in ya zo gidan ɗaya, ko kuma Dalu in ya zo gidan ɗaya, ko Hiblu in ya zo gidan ɗaya, ko kuma a Ƙarabu in ya zo gidan ɗaya, musamman guda hudun. Udarit shi wannan both sides ne, ana aikin komai da komai a ciki. To mu tsaya akan wannan guda hudun.
Su za ka kalla ka gani wani waye zai zo gidan ɗaya a wannan lokacin. Waye zai zo gidan ɗaya? Ko Himlu ya zo gidan ɗaya. Wannan kuma ko da sati za ka yi kana neman wannan, to ya kasance dai in dai har an samu wannan ɗin, to za a samu abin da ake buƙata. Himlu in ya zo gidan ɗaya, ko kuma a ƙarabu, Jadayu, Dalu, wayannan guda hudun za ka iya haɗawa da Udarit, shine kamar Jauza'u da Sumbula, amma wayannan guda hudun sun fi ƙarfi. Idan Himlu ya zo gidan ɗaya, waye uban gidansa? Murika ne. Idan Aƙrabu ya zo gidan ɗaya, waye uban gidansa? Murika ne. Idan Jadayu ya zo gidan ɗaya, waye uban gidansa? Zuhal. Idan Dalu ya zo gidan ɗaya, waye uban gidansa? Zuhal. Sai ka duba Mushtari, wato kamar a Himlu ya zo gidan ɗaya, me kake nema yanzu? Kana neman wannan a Murika ne. A ina Murika za ka same ta? Sai ka koma burjinka. Mun ce misali kamar a gobe Murika tana wani gida? Murika kaga tana cikin burjin Asadu, tana gidan biyar. Sai ka duba ka gani a ƙarabu, wato idan a gobe idan Himli yana gidan ɗaya, Murika kaga tana gidan biyar. Kaga wannan lokacin bai dace a warware sihiri ba, bai dace ba. In dai warware sihiri ne, bai dace ba, saboda ba ta gidan da ake buƙata. So ake a sami Murikar ko Jadayun, a same su a gidan shida ko gidan 12 ko gidan takwas. A nan ake buƙatar ɗaya daga ciki akan warware sihiri, warware damuwa, warware ko kasala kake ji, insha Allah ko magani zaka sha, ko wani baturi ne, ko wani iri ne, in dai har zaka iya jinke wannan lokacin, ɗaya za ka yi ko biyu, ka samu abin da ake buƙata in Allah da. Kaga misali, tunda a yanzu Murika tana cikin burjin Asadu, kaga abin bai ba. Sai ka ce to in yi na gidan ɗaya, in dai warware sihiri ne, ba za a iya warware sihiri ba a nan lokacin, saboda Murika tana gidan biyar. Gidan biyar kuma gida ne mai kyau. Sai mu tafi kan Jadayu, a kamar a ƙarabu kai. In a ƙarabu yana gidan ɗaya fa, Murika ce uban gidansa. Uban gidanta tana cikin burjin Asadu dai again. A gobe kenan misali, a irin yan wa'annan kwanakin, tunda ta bata kusa fita ba dai, tana cikin burjin wato Asadu da daraja 27, ta kusa fita. To sai ka duba gani idan wato idan Murika tana gidan ɗaya, idan Akarabi yana gidan ɗaya, ina Murika take? Daga gidan Akarabu za ka irga zuwa gidan Asadu, gida nawa za a samu? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Sai ka ga idan Murika tana gidan ɗaya, wato idan wannan Akarabu yana gidan 10, wato Murika tana gidan 10, kaga nan ma dai abin da ake nema bai sama da ake buƙata ba. To sai ka bar wannan, sai ka koma idan Jadayu ne fa yake a gidan ɗaya, zuwa inda Murika take tafiya nawa aka samu? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. To alaga wata malam, ga lokaci. Duk mai neman irin wannan, ka buga lokacin da kanka, ya danganta da yanayin garinku. In muka faɗa na iya jihar Kano ko Kaduna ko menene muka faɗa, amma ka buga tun daga lokacin da muka buga, ka buga gani wani lokacin ne Jadayu a wannan lokacin zai zo gidan ɗaya. Lokacin da burjin Jadayu zai zo gidan ɗaya, to insha Allahu daga nan zuwa kwanaki 3 zuwa 4 haka, Murika tana gidan takwas. Gida ne na ɗorawa mutum rahin lafiya, na ɗora maƙiyinka rahin lafiya, da warware sihiri da ƙulle-ƙulle da ake, da jefa bam bama bamai, ka tarwaɗa maƙiyanka, ka sha magani ko kai hayaƙi in ya dace da kai, ko kai duk abin da za ka yi na ɓangaren dafa'i, ko kuma kai ibdalin sihir ko kuma dafa'i. Lokacin da Jadayu ya zo gidan ɗaya, in ka zo Jadayu gidan ɗaya, za ka irga daga gidan ɗaya. In ka Jadayu yana gidan ɗaya a wannan, daga nan zuwa kwana 3 zuwa kwana 4, Murika tana cikin burjin Asadu. Kaga tana cikin Asadu, zaka nema kawai. In Jadayu ya zo gidan ɗaya, duba Asadu a ina yake kawai. Sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kaga Asadu yana gidan takwas ko? In mu Jadayu yana gidan ɗaya, Asadu yana gidan takwas, kuma Murika ce a wannan gidan. Warware sihiri, kulle kulle, insha Allahu za a yi mamaki da izinin Allah. Sai mu je kan ɗayan, shine Dalu. Shi kuma idan yana gidan ɗaya fa a wannan lokacin, sai ka irga zuwa a gidan Asadu, burji ne za a samu? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga shi yana gidan bakwai ne, bai daidai ba. Amma nan da 'yan kwanaki ne, tunda za ta fita, tana daraja 27 kuma A nan da 'yan kwanaki, kwana 3 zuwa 4 zuwa 5 za ta fice daga wannan. To za ta shiga cikin burjin a Sumbula. Sai ka duba haka dai duk lokacin da ka tsinci kanka, to insha Allahu kan za ka warware sihiri. A cikin hudun nan da zai wahala ka ga ɗaya bai zo gidan shida ba. Dama so ake ita murika ɗin idan jadayu ne, burjan nan guda, taurarin guda biyu su kaɗai ake so su yi irin wannan tafiyar. Kaga su ɗin nahisai ne, kuma sun je gidan nahisai, rauni kan rauni kenan. Jadayu, dalu, himlu, a ƙarabu su za ka nema a ɗali'i. Burjan tararinsu murika da jadai da him da zuhal. Da fatan kowa ya fahimci abin da muke magana. Mun faɗi lokaci, wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci. Ko kwana nawa za ka jira lokacin ya zo, ka jira ka gani, insha Allahu za ka yi mamaki. Shan wani magani wanda zai warware maka sihiri. Idan Allah ya taimake ka kullum kullum sa'o'in suna zuwa, to sai ka yinga yin su kullum kullum a irin wannan lokacin, za ka ga yanayinka daban-daban maiwa. Idan baka da maganin da za ka sha, ko zama kai kana karanta li'ilafi a wannan lokacin, to insha Allahu za a warware damuwa. Ko li'ilafi ka ringa tofa ta a ruwa kamar kafa 100 da ƙwaya ɗaya, a tofa a ruwa sai a sha, ko da yara ko da menene, warware sihiri. Ko irin a wato ainihin a wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alna ba mansura, a ringa karanta ta 1700 da guda huɗu, a tofa a ruwa a sha. In ba ma ka da magani kenan, to in kai irin waɗannan abubuwan sihiri, ko kuma a yi ta karanta sunan Allah ya dafi, ya dafi, ya dafi, ya dafi a 5000 da ƙwaya ɗaya, nan ma za a iya samun a tofa a ruwa ko a karanta dai akan dafa'i. To wannan kan insha Allah za a samu da ake buƙata. Wannan wani abu ne wanda aka fitar da shi, zai maka amfani, zai miki amfani. Abu ne, ilimi ne wannan, ba shaci kuɗi ba. Duk wanda i karatun zai gane shi abin karantarsa ake, ba da kai ake ƙwaƙwalwa shi ba. Duk wanda kuma ma'abota ilimin suna ji sun gane me ake magana akai. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Za mu ci gaba a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum.